Akwai wata al'ada da muke da ita a nan ƙasar Hausa ta ƙin yin layya. Matasa mazansu da matansu ba sa yin layya. Wato ni na kasa gane a ina aka samu wannan karatun, wai sai mai aure zai layya. Layyan nan fa ibada ce, haka ne? Me yasa kuke azumin Arfa? Me yasa kuke azumin Litinin Alhamis? Me yasa kuke kaza? Me yasa kuke zuwa idin? Ba wanda ya ce wai sai mai aure ne zai layya. Mai iko shine zai layya, mai dama. Kuma wallahi da yawa daga cikin samari da 'yan mata suna da halin da za su iya siyan rago a shekara, za su iya tara kuɗi naira 30,000, 40,000, 50,000 su sayi rago ko tunkiya su yanka da sunan layya. Wallahi za su iya, saboda kayan sallar sama kawai da ya ɗinka watakila ya fi wannan kuɗin ragon layyan. 'Yan mata kuwa kuɗin da samarinsu ma suke ba su ai ya ishe su layya ai, ko ba ka ba ne? Kai in tana so ma cewa za ta yi kai min layya, kuma zai yi, zai iya haƙura ma da yake maye ne ya sa ya yi mata. Wallahi shi ba zai yi ba, amma ita zai mata. A yau ai suna haƙura da ɗinkin sallan su yi mata. Wani ya faɗa ƙararrai ce kai ai wallahi ni bana ban ma samu ne ba, amma dai su dai na musu. Sai kai ka ɗauka mata ce da shi, neman ta yake yi, bautar ƙasa ne, NYSC ne. A je ka gama yi wani ya aure ta. Duk wanda yake da hali dole sai ya layya. Yanzu ga wani aikin albashi 100,000 da wani abu, yaro ne matashi bai aure ba, amma wallahi baya layya. Akwai kuma abin da mutane suke, sai mutum ya ƙi yayi sai ya yi wa babansa, ko ya ƙi yayi sai ya yi wa mahaifiyarsa, ko kuma yana da kuɗin da shi zai iya yi sai ce shi bai zai yi ba, bari ya abin nan. To akwai wata ƙa'ida a shari'a, la isara fi ta'at. A wajen ɗa'a da bin Allah ba a fifita wani. Kamar a zo sahun gaba ne sai akram kallah bismillah, kai ka tsaya a baya, la ko waye wani bismillah, ko kuma wata ibada ko wani abu makamancin wannan na neman kusanci da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ka ce kai ba sai kai ba, kai wani kai. A cikin da'a wa Allah ba a yi la ithara fi ta'at. Kenan a kan kanka ne ya zama wajibi ka yi a matakin farko, sannan kuma ka daɗa neman abin da za ka yi wa babanka ko mahaifiyarka. Ina fatan kuna ganewa. Ka yi mata mahaifiyarka abu ne mai kyau, ka yi wa tsohonka abu ne mai kyau, amma ba a ce kai ɗin ka ƙi ka yi ba ka tura su. Kamar aikin hajji ne, ya samu kuɗin zuwa aikin hajji sai ce a bari ya tura babansa. To in Allah ya zo tambaya fa, ba zai tambaye ka me yasa baka kai babanka aikin hajji ba, amma zai tambaye ka me yasa baka je aikin hajji ba. Ina so ku fahimci karatun nan fa sosai, ku gane shi, saboda na san ya saba wa abin da muka saba muna yi. Na'am, kaiwa mahaifi aikin hajji abu ne mai kyau, kai mahaifiya umra abu ne mai kyau, wayewa da sauransu wannan mai kyau ne. To amma wajibcin farko kai aka fara cewa ka je tukunna. In ka sauke naka nauyin ka je, to sai kuma ka zo ka wannan, ko kuma a lokaci guda wannan nauyin ka haɗa da nakan da nasun duka kai. Kun fahimce ni?